إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 11 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Amin.
Za mu tashi shafi 73. Alfaslun rabi'u. Ba mu da wani abu a baya kenan. Wannan shine kashi na huɗu. Ba'adul mujalati allati tuzakki nafsa. Wasu fagage wanda suke tsarkake rai, a wanke ta, a fitar da ita daga umurni da sharri, a maishe ta mutuma'inna, a canza mata sibga, a canza mata rini, a fenta ta, a yi mata kwalliya da ayyukan rai mutuma'inna, inda za ta murƙushe nafsul al'amara, a bi ta kan shaɗan, a samu rai zuciya ta yi walwala ta bautatawa Allah yadda Allah ya tsara. To wa'innan fagage, wasu daga cikin fagage, domin abun da yawa, sai dai abun da ba a rasa ba. Daga wa'innan fagage, fage na farko, awwalan talabul ilmi, neman ilimi mai amfani, ilimin Alƙur'ani, ilimin sunnan manzon Allah, ilimin addini dai a taƙaice. Walaƙada iftatahna majalati tazkiyatin nafsi bi talabil ilmi, li'anna al-ilma huwa al-asas wa huwa ar-rakizatu allati 'alayha yartakinu ad-din. فبدون العلم لن يستطيع أحد أن يقول شيئا ولا أن يعمل شيئا. وكما ذكرنا آنفا أن العلم هو مصحح النية المصححة للعمل. Tabbas yana ce mun buɗe waɗannan fagage na gyaran rai, na tsarkake rai, rayuka, tsarkake rayuka kenan za a ce majalati taskiyatin nufus bi talabil ilm, da neman ilimi. Wannan ilimi ilimin addini ne, ba dukkan ilimi ba. Li'anna al-ilma huwa al-asas. Dai ilimin nan da ake magana shine asali, shine tushe, shine komai, kuma shine yake da wuya. Wa huwa rakiza, ilimi wata tushe ce, santa ce, allati alaiha yarkanu dinu, wanda akanta addini ke kafuwa. Fa bidunil ilmi, da rashin in ba da ilimi ba, lan yastati'a ahadun an yaqula shay'an, bayyawa wani ya faɗi wani abu mai amfani, zai iya faɗi amma ya mara amfani. Wala an ya'mala shay'an, bai aikata wani abu Mai amfani sai dai zai aiki. Wa kama zakarna anifan, kaman yadda muka faɗi ɗazun can, maganan baya can kenan, annal ilma huwa musahhihun niyyatil musahhaha, shine mai saita aiki nufi, ingantaccen nufi lil amali. Saboda haka nan ilimin nan dai shine. ولقد صنف البخاري بابا، رحم الله البخاري، سماه يوا باب النسونا باب العلم قبل القول والعمل. Yin ilimi kafin mutum ya faɗi komai, kafin ya gudanar da aikin komai. In bai sani ba to ya tambaya, amma gun ko dai ka sani da ka ko ka tambaya. Wa fi hadhihi safhat, wa'annan wato shafuka, ba karatun ne gaba ɗaya ba, karatu ne dai irin mai kama da irin wannan munasaba na goron sallah da 'yan kwanuka. A wa'annan 'yan shafukan a gurguje za a samu wani tambihi mai mahimmanci. Saufa na taunawalu suwaran musharrafatan, za mu kawo wasu surori masu daraja fi talabil ilmi, la'alla ya zama ishara. Kada tamatta'a biha salafus salih, magabata na gari sun hole, sun ji daɗi, rayuwarsu ta yi musu kyau da wannan fagen. Wa rahimallahu man qala fa ajada. Allah ijikan mai maganan nan kuma ya yi magana ya fa'idantar a wa'annan baitoci bahar tawili. Yace wa fil jahli qabla al maut mautun li ahlihi, ajsamuhum qabla al qubur qubur, wa arwahuhum fi wahshatin min jusumihim, wa laysa lahum hatta an-nushuru nushuru. Wa fil jahli qabla al maut mautun, wa fil jahli mautun. Ai a cikin jahilci mutuwa ne, jahilci mutuwa ne, ko kuma mutuwa ne jahilci kafin ma mutum ya mutu, don da bai cikin lissafi, ayyukansa da ke duka bandan-bandan ne. Mautun li ahli. Ajsamuhum, jikunkunan jahilai a addini, qabala al-mauti quburun qabla, me yake da suna, quburun qabla al-quburi, kaburbura ne kafin ma a kai su ga kaburbura. Wa arwahuhum fi wahshati min jusumihim, rayukansu na cikin tsoro, na cikin firgici a cikin jikunansu. Walaysa lahum hatta nushuru nushuru, walaysa lahum nushuru hatta nushuru. Tashi wannan to mutum zai tashi ne ai abunda bai da amfani kaman babu shi ne. Wannan kenan. Ibn Qayyim rahimahullahu shi ma yayi magana a baitoci baharul rajazi, mustaf'ilun mustaf'ilun zuwa iya ƙarshe. Wa qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu fi bahr ar-rajazi: wal jahlu da'un qatilun wa shafa'uhu amran fi at-tarkib muttafiqan, نص من القرآن أو من سنة، وطبيب ذاك العالم الرباني. Baiti na nawa ne? Na san kun je kun duba nuniya ce, amma bai duba. Na'am. Eh, me? To ai ka kasa magana, ka cusa bakin ka cikin littafi ru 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 ya ji. Eh, ai na san kun duba, ba za a samu satan ba. Na san kuna haƙe da baitoci. Wal jahlu da'un, jahilci Allah ya kiyaye ciwo ne, babban ciwo. 400 da menene banda mu fa'idantar? 4,000.
Ma je mu duba a ko mu kore su mu je mu gani. 4,248, 4,248. Mun gani gobe. Ku biyu ne ko uku, ku biyu ne. In muka je muka tarar ba haka ba, to hadda ba ta yi ba kenan. Na wal jahlu da'un, jahilci wani ciwo ne mai sauƙi. Qatilun, mugun ciwo ne mai kisa. Wa shifa'uhu, warakansa guda ɗaya, amrani la thalitha laha. Fit tarkibi, a wajen jeri ike, jimloli ne da aka jera su, muttafiqa ne. A wa'annan tarkibai jerarrun nan su ne nassun min alqur'ani, kaji jerin farko. Aw min sunnati, ko daga sunnan manzon Allah, su biyu kenan. Amma wanda zai fahimtar da kai wannan magani, ya haɗa maka shi, ya kwaɓa maka shi yadda za ka sha shi ya yi maka amfani, kada ka je ka sassaƙa da kanka, ka haɗa da kanka, ka jiƙa da kanka, ba zai ma ba. Labudda sai da ala, sai da kayan aiki. Wa tabibu zaka, likitan wannan, al'alimin rabbani, sai dai ka samu malami na Allah, masanin addini, sannan mai tsoron Allah. Don wanda bai da tsoron Allah zai iya kwakwalmaɗa su ya biya wa wani buƙata. Qala ta'ala: shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shaida da kansa, ya tabbatar al'amarin nan fa babu wani abin bauta na gaske. Dukkan abubuwan nan da ake bautatawa ba na gaske ba ne, ba na ƙarya ne. Duk wasu masu bauta ba bauta suke da gaske ba, shirmensu suke. Illa huwa, sai Allah. Sai mai bautan Allah kaɗai, sai bautan Allah kaɗai ita ce gaskiya. Masu bautan Allah ne kaɗai masu yin gaskiya. To Allah ya shaida haka. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun san haka, sun shaida. Wa ulul ilmi, a martaba na uku sai aka ce ma'abota ilimi. Kaga wannan ya isa ma'abota ilimi daraja daga Allah. Sai aka faɗo mala'iku, sai ma'abota ilimi. Ko ba komai, mutum duba ya samu jerantuwa a cikin nan, ko ya kasance tare da waɗanda suka jerantu a cikin nan, ya ishe shi. Qa'iman bil qisti, yana mai tabbatar da gaskiya da adalci. La ilaha illa huwa, babu fa wani abin bautatawa da gaske sai Allah. Allah al-Aziz, buwayayye, babu wani abun da yake karfinsa. Alhakimu, mai hikima, yadda ijera halittarsa, yadda ijera tsarinsa, ike gudanar da shi yadda yake so. Ali Imran aya ta 18. Wannan aya duk inda za a yi maganar darajar ilimi, darajar masu ilimi, ana kawo ta inda aka kawo masu ilimi martaba na uku. Wa qala ta'ala: bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Bari wannan magana, alqur'ani wasu ayoyi ne tabbatattu, bayyinatun fi sudurin ladina utul ilma, a cikin zukatan ma'abota ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina, babu wanda ke musu da dokokin da muka tsara, illa zalimuna. Suratul Ankabut aya 49. Wa yaqulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ala inna ad-dunya mal'una, mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walahu wa aliman aw muta'alliman. Annabi ce ku saurara ku ji maganan nan ta annabi.
Maganansa gaskiya ne, shakka a maganan halaka ne, warware kalmar shahada ne. Lallai duniyan nan gabaki ɗayanta tsinanniya ce, Allah ya fushi da ita. Ya halitta ta da tana da daraja kamar yadda Annabi ya faɗi, daidai da darajar fuffuken sauro da arne bai samu ruwan sha a cikinta ba. Amma zai ya batta barkatai, bai damu da ita ba. Mal'unun ma fiha, kayan ciki dukkan shirme ne, Allah na fushi da su. Allah ya nesa shi daga gare su. Ba abun da yake so a cikin duniyan nan illai ambaton Allah. Wannan karatu da ake, da tasbihi da ake, salloli da ake, qiyamul laili da ake, salatin Annabi da ake, da sauran waɗannan su ne kaɗai Allah yake so. To sai abun da suka ƙunsa. Ainihin aiki da abun da aka yi, ana neman yadda za a haɗa wannan abu wanda da ke da alaƙa da ambaton Allah. Imma gina wurin, wa imma kira zuwa wurin, wa imma wa imma dai duk abin da ke da alaƙa da shi. To bayan ambaton Allah sai wa aliman, malamin addini. Malamin addini wa aw muta'alliman, ko mai neman ilimin addini. Waɗannan Allah na son su, Allah na kusanta su gare shi. Don waɗancan nesatattu ne daga Allah. Duniya nesatacciya ce daga Allah. Abun da ke cikinta kaf nesa yake da Allah. Sai abun da zai taimakawa ambaton Allah da abun da ke da alaƙa da ambaton Allah nan. To sai ko malami mai koyar da wannan ambaton Allah, haka ɗaliban da suke zama su koya. Wannan ainihin hadisi kenan. Sai magana na gaba, qala sallallahu alaihi wa sallama: inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahlas samawati wal ardina hatta an-namlata fi juhriha wa hatta al-huta la yusalluna ala muallimin nasi al-khaira. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala da mala'ikunsa da halittun da ke cikin sammai, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, da halittun duk da suke cikin ƙasa, kai mubalaga hatta namla, har kiyashi, tururuwa, kaga ƙwarin ƙasa duka da na saman duniya da na wanda suke kan itatuwa da wanda suke yawo a kan ƙasa gaba ɗayansa, a hatta namlata fi juhriya. Buce bari wannan, hatta lahu, har kifaye da suke cikin ƙarƙashin teku, cikin rafi, duk anda suke. Kaga ba kifi ɗaya ba, da ƙwarin da ke ciki. Suna roƙon alheri, la yusalluna, suna yin du'a'i akan wanda yake koyawa mutane alkhairi. Babban alkhairi shine addini. Kaga ko babu wani abu, ya kamata ka yi tunani ka wurga kanka cikin masu isar da abun da ya sauƙaƙa. Kada ka damu da talauci, me abun ma zai rasa. Nan duniya duk abun da ka mallaka da ka mutu shikenan. To saboda haka nan kada talauci ya dame ka, kada mai yi ƙoƙari ko kuma tsaya tsaye da kaga yaya mutanen da kake a shaɓa ko ana ganewa ko ana fahimta, tunda an ce ka isar ko da daidai da aya ɗaya, hawala iya ƙarfinka. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, wannan shi zai tsarkake maka. Manzon Allah na cewa: man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna wa innal mala'ikata latada'u ajnihatiha رداء لطالب العلم. وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض، حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء. وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. Haka ma'aiki ke cewa lalle wanda duk ibi wata hanya daga cikin hanyoyi ya tafi neman ilimi, ya butagi ilman fi hadha tariq, yana neman ilimi, ka dage albishirinka wanda ya baro garinsu har wanda suke cikin gari, za ka ga wannan falalar kusan baƙi na nema su kwashe ka. Ka baro garinsu, babanka ya sallame ka ya ce wuri kaza za ka karatu, eh, je ka, Allah yi maka albarka. Ko da bai baka guzuri ba, ya ce zai biya ma kuɗi kaza, san yadda za ka yi. Aikin da za ka yi masa, haƙoƙinsa da suke kanka, ya ce ba komai, jika. Ka je ka yi karatu, ka zo ka isar da karatu. Na yarda maka ka je, ba abin da za ka ce mahaifinka sai godiya. Sai ka roƙi Allah isa ka masa. Amma idan ka zo banda sagada-sagada, a ce ga ɗalibin ilimi ya tafi kaza. Yanzu a irin hotunan da ake ciki ya kamata kana da wasu littattafai da ka ajiye musamman a sallan nan kafin a ce an koma karatu. Hadda za ka yi, bibiya za ka yi, wane ne za ka yi, a cikin jama'a za ku haɗu, a'a kana ganin kai kaɗai za ka dage. Wannan kuma duk dubara ya rage naka. Ba za a ce maka ya dai a baka shawara. Amma dai abin da ake nema banda yawace yawace, banda zuwa kalle kalle, banda abokai, idan dai ba abokan karatu ba ne ba. Wannan abokan karatu ana bukatansa. A wannan amana ce, domin duk wanda ya ci amana, to kuwa shi ma sai an ci amanarsa. Saboda kana idan kuka ci amanar iyayen nan sai fa Allah saka musu. Babu amana irin a barka ka zo karatu ka tafi yawon banza. Don ba abu mamaki ne ba yanzu in ka bibiya ka wuta sai ga abu baƙin ciki wasu daga cikin, ba duka ba. Hakikatan akwai waɗanda kullum mun san suna nan akan bakin daga, to amma yadda kuke ɗin nan, to muna son ƴan uwanku ma su kasance haka. Mai mu samu albarkar taku ta game al'umma gaba ɗaya. Yadda ake fama da abin da ake fama da shi, nan ne kaɗai muke sa ran mu dai a hangenmu za a samu masu gyarawa. Tunda in ba tsaya an gyara ba, karatun nan kuma da ke ba da fa'ida an san inda ake samunsa. Wancan karatun sana'a an san inda ake samunsa, wanda ba laifi a yi shi saboda zamani ne ya zama haka. To ku tsaya ku yi abin da iyayenku suka turo ku. Ku dubi dai irin wannan falala shi ne ya sa iyayenku suke so ku yi karatu. Akwai waɗanda na san har turo musu da kuɗi ake, har biya ba su kuɗin abinci ake, wanda kuwa in suka yadda ma ka taho kaɗai ya isa. Shekara nawa ne? Kila ka samu ko shekara 12 kana abu ɗaya a wuri ɗaya, to albashi daga nan a ce wuce a caɓa. Ka bubbuga, za ka tafi ne ka je ka koyar ba matsayin kai malami ne ba, ɗalibi ne. Tun da dai abun ya riga ya zama abun da ya zama, babu masu yi sai kai, in akwai mai yi kar ka yi. Amma babu masu yi shiga ka yi, duk zagin mai zagi, duk ɓatancin mai ɓatanci. Amma kai dama ba gwani ne ba, baka iya ba, lallaɓawa kake saboda a zauna babu. To wanda da kai ɗin. Ku tsaya ku yi abin da ya wajaba, ku lura da aikin da kuke yi, jihadi ne. Ana cewa jihadin neman ilimi ya fi jihadin takobi. Domin idan masifa ta taso kowa zai iya sa hannu. Amma an ce a zo a karantar da mutane kaza, kowa wannan zai waske ce to ni ban iya ba, wannan ma zai ce ni ma ban iya ba, dole sai ya zaɓaɓɓu za a tura. Saboda haka nan ku tsaya ku yi abin da kuke yi, aiki ne tuƙuru, Ana neman shi, balle a wannan zamanin yadda mutane suka dubi duniya. Duk inda kai kuɗi sun riga sun hura mutane kunne, kuɗi kawai, kuɗi kawai. Ku kuwa ba kuna yi ne don ku nemi kuɗi ba, kuna yi ne don amfanin kanku. Sannan amfanan wanda ke da sha'awa a wurinku. Ga shi dai annabi na ce man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman. Kila ka taso daga Sokoto, wani daga Kebbi, wani daga Ilori, wani daga Oyo, wani daga Bauchi, wani daga Jos. Ai ka ga mu na Kaduna mun ji kunya in har ba a dinga musharaka nan tare da mu ba. Yabtaghi fihi ilman. Allah ya ce salakallahu bihi tariqan. Allah zai shigar da shi irin wata hanya ajiba. Wannan hanya ba za ta zame ko ina ba ilal janna. Kada ku ɓata niyyanku, kada ku ɓata aikinku. Abinda shaidan ya zamar da ku, ku nemi Allah gafara. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Wa innal mala'ikata, lamari ya fa kai, ya kai matsayin mala'ikun Allah, la tada'u ajnihataha, suna shimfiɗa fuka-fukan su rida'an li talibil ilmi, don yadda da mai neman ilimi. Wanda yana tuna Imamu Malik rahimahullahu, yayin da halifa ya ce zai zo ya saurari Muwatta, dan halifan ya ce ya ɗauki Muwaɗɗan ya je gidan shi, ya je masaukinsa ya karanta masa, ya ce a'a, ilmu yu'la wala yu'la alaihi. In kana son Muwaɗɗa ka zo gida. Shikenan kuwa ya ce to shikenan malam. Haka za a yi, ce haka za a ce to a haɗa masa kayan hawa. Sai Imam Malik ya ce eh, da za ka tafi a ƙasa ya fi lada, don ga mala'iku abinda suke mai zuwa neman ilimi. Sannan ya je ne aka ƙare inda aka ƙare, har ta kai aka zauna aka fara karatun Muwaɗɗa nan a cikin masallaci. Nan mu muhimmancin abun tahowar daga inda za ka taho. Man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihatiha rida'an li talibil ilmi. Wa innal alima, lalle wanda ine mi karatu yayi ta yi har Allah ya sa ya kai martaban yau shi ma ina ɗan koyarwa, la yastaghfiru lahu man fis samawati, wanda ke cikin sammai wallahi yana nema masa gafara. Wa ya san adadin wanda suke cikin sammai? Wa man fil ardi, da wanda ke cikin ƙasa. Lamari ya kai hattal hitanu fil ma'i, wato har mara baki kenan, har kifayen da ke cikin ruwa. Ka san kuwa dole shaiɗan yayi adawa da kai sama da kowa, domin shaiɗan ya fi haƙon wanda yake ganin zai zame masa matsala. Tunda idan kai karatun nan za ka ɓata aikinsa, za ka karɓo al'umman Annabi Muhammadu. Don haka ba zai yadda kai irin wannan karatu ba, ko dai ka yi karatun ka gama ya ɓata karatun ɗin, ya maishe ka wani abu daban. Ba za ku manta maganar Ibn al-Qayyim ba, ba aikin ba kafin ya tsallake je wurin Allah. Yan fashi na hanya, rai al'amara na nan, shaiɗan na nan, hawa na nan, uwa uba duniya ita ma tana nan. Dukkan waɗannan kowannen su tarkon shaiɗan da yana son zai ɓata ma aiki, kuma zai ɓata ma aiki. To don haka nan dole ka san kana da maƙiya na haƙiƙatan ƙiyayya, kuma ba wani abu suke abu na ɗinka, imaninka kawai. Wannan abu da kace za ka yi dole za su faɗo ma ko ta don haka sai ka yi haƙuri, ka dage, ka karanta gazul fikiri ta inda nan za a fisge ka, nan za ka da kawai gari ba kara ba zuwa makarantar ba, ba dagiya da karatun ba, zamewa zamewa. Wa fadlul alimi ala al'abidi, fifikon masani akan mai bauta. Wannan bautan Allah, ana ce bauta za mu ce sallah, azumi, Yin sadaka. To bambancin mai neman ilimi da wannan ka fadlil qamari ala sa'il kawaki. Kaman fifikon wata ne akan sauran taurari. Don haka ka koyar, ka koyar, nufinka al'umma su fahimta, kuma ka yi aika fahimta, ka yi aiki da shi, al'umman manzon Allah su fahimta, ka karɓo su daidai iyawarka daga shaidan. Wa innal ulama, malamai ne kwaɗai, warasatul anbiya. Su ne magada annabawa. Duk sauran ba nan ba su gadan annabi. Wa innal anbiya, annabawa, lam yuwarrathu dinaran, ba su gadar da zinari ba, wala dirhaman. Wannan ko ina nuna maka wani abu, albishirinka, kun kulla da talauci ko kun haɗa abotaka da ‘yan uwantaka da talauci. Ai an tambaya ala lisanin hali, aka ce talauci a ina kake kwana? Kun shiru. A rawanin malamai fi ama'imil anbiya me ulama. Wannan da gaskiya ka yake, in ko duniyancin ka za ka ɗauka ka ce za ka ji daɗi, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ka canza wannan. Duk waɗanda suka gabata nan ka neme da suka rayu. Ba nan ake ba mu labari Imamu Malik lokacin wani ya kai wata martabar da gidansa ba a iya samun a yi bacci saboda makwata kasa san abin da ke ciki, sai an tada kayan nika. Kakkakaf kakkakaf sannan za a samu. In ba haka za ka ji kukan yara da kukan mata. Malamai lam yuwarrithu dina a abanna ba su gadar da mutane zinari ba wala dirhaman. Innama warrathu ilma, sun bar wa mutane ne gadon ilimi. Faman akhadha bihi akhadha bi haddin wafirin. Wanda ya riko da wannan ya ɗebi ilimi a gadon annabawa, ya ɗebi kaso mai yawa. Ya Allah, ka dawo da tunaninmu a kai. Mu tsaya wannan ruɗu na duniyar nan duk inda ta mu tattara mai watsi da shi. Kuma mu tsaya mu yi aiki da abin da muka koyar nan da ƙasƙantar da kai. Mu ga me za mu iya fincinawa addini a wannan zamani, zamanin halaka. Na
Shi irin wannan karantarwar,
martaba.
Karantarwar nan da ake magana, kaman karantarwa da ake na nizamiya wanda ake biyan mutum, ya shiga ciki?
Eh. Ya ɗan shigo amma baya ciki. Karatun da ake nufi karatun Allah sosai. Wancan karatun nizamiya yana da nashi fa'idoji da ake ba da. Irin tarbiyyar da ake nema za ka yi ba fai samun tasan ba. Dole karatu wani haƙiƙa. Ba ka ji lecturori na Allah suna gaya wa ɗalibai, kun ga wannan mun zo neman kuɗi ne. Ni ɗin nan da kuke gani, na manta wanda ga wannan magana ma har sunan shi kana son sama, yana ce neman kuɗi na zo yi. Amma na kusa ritaya, zan koma gida in yi karatun Allah. Zan koma zauren babana in zauna in bayar da ilimi. A taɓa ya fi babu, tunda yanzu wasu mutane a wannan ɗan abin da aka samu a nizamiya da shi ake dogaro. Amma wannan ba zai wadatar ba. Karatun gaskiya na zaure. Karatun gaskiya na masallaci. Kuma duka masallatanmu duk yadda za a yi dole ne mu raya su da ilimi, babu dare babu rana, ko in mun so mu ce dare da rana. Amma wannan a ci gaba shi ma za a rage abin da za a rage. Da babu wanda babu ba daɗi, wanda ba daɗi. To haka dan mu duk wanda zai ce maka ai na ka ce babu takarda, in yi babu takarda ce, to yanzu karatun da ba takarda me za a yi da shi? Kaga neman kuɗi zo yi. Da ma ku haɗa. Ba ana ce muku ne kakwai karatun nizamiya ba, ga shi nan na kafa. Na san ba mai fassara min wannan fassara. Yau ai amma kakka dogara da shi. Ku tsaya kai karatun haƙiƙa. Duk masu amfani na in ka duba duk an da suke masu amfani za ka gani ba wannan ko da sun yi wannan karatun, duk wanda za ka kama ka ce ai gawa ne, ka je ka samu wani na ba wannan karatu ya dogara da shi ba, da karatun zai je makarantar. Ya riga ya girku, ya yi ƙwari, ya riƙa daga gida.
Ya je ya koyo muhawara, ya koyo tsari, ya koyo menene tsarin dama da shi ba abun da ya babu. Ya koyo dai iya magana a gaban jama'a. To haka. قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله: الناس محتاجون إلى العلم.
Amin.
Mutane na da buƙata ko na da tsananin buƙata zuwa ga ilimin addini, aktharu min hajatihim ila ta'am. Ba ya faɗi wannan magana ne haka ba, da gaske ne magana. Mutane na da bukatan ainihin ilimin addini sama da yadda suke da buƙata akan abinci. In yunwa ta kashe ka, ba za a kai ka wuta ba saboda yunwa ta kashe ka, amma da za ka je lahira ba ka san komai ba, a wuta za a saka duk talaucinka. Dole ka samu lokaci. Yi isa za a kawo mana jerin waɗanda suka rayu da talauci kuma suka yi karatu na fitan hankali, hatta kuɗi na hana karatu. Washara لأن الطعام والشراب، إن جي إمام أحمد رحمه الله، يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين. Abinci da abin sha ana bukatansa ne a wuni sau ɗaya ko sau biyu za ka yi rayuwa. Wal ilmu yahtaju ilaihi bi adadil anfasi. Ana bukatan ainihin ku ilimi da yawan numfashi. Sau nawa mutum yake numfashi, nawa yake a dare da wuni? 24,000. A wanda mutum ke numfasawa a dare da wuni, 24,000. To mutum na neman ilimi sau 24,000 a kullum. Ai ce ma sama ku ya hataju ilaihi bi adadil anfasi, to yan bashi haka. Qala Ibn Shihab rahimahullah: al ilmu dhikrun yuhibbuhu dhukuratur rijal, zakarun da yake nan za a ce yuhibbuhu dhukuratur rijali wa yakrahuhu mu'annithuhum. Ai subhanallah. Ibn Shihab, Allah ta'ala ji kansa, ya ce ilimi namiji ne. Al ilmu zakar. Nan ba namiji mai mazakuta ba kadai, a namiji mai suna namiji zai tsaya karatu sai ya taka mataki. Don rago bai iya karatu. A rago bai iya karatu. Zaman kansa za ka iske wani ya zauna yanzu na ya canza zama, yanzu na za ka kila ko ya kama keke ko dai ko dai ko dai. In tafiya ta tafiya a awa 3 za ka fara duba lokaci. Ya kalli agogo, ya kalli abokinsa da ya kawo shi, yaya dai, ihe nawa za a yi sallah ne yau? Ilimi sai namiji. Kaga kila in ya koma ya harɗe, sai an yi awa 3 bai juya ba. In ko ya juya sai asuba. Nawa ne daren duka aka yi awa 6 mai rage dare? An kira a salatu. To wannan ilimi sai namiji. Ilimi sai namiji. Ba namiji mai mazakuta ba, ilimi sai gwarzo. Rago bai iya karatu. Yana zuwa za ka ba ka ganin ragon ya fara littafin, ya fara wannan sai ya bari. Zai ji labarin wancan sai ya ɗauko, sai ya fara, sai ya rabi sai ya bari. Sai ya ɗauko wannan sai ya bari. To ilimi ba na rago ba ne ba. Ilimi sai namiji. Ilimi namiji ne, sai mazaje ke iya karatu. A ce maka bi littafi min gilafin ila gilafin. Littafi nawa kai? Sannan da ka je wajen acaɓa, littafi nawa ka saukar? Wanda za ka ɗauka musu daga gilaf zuwa gilaf, bolon nawa, bolon kaza. Ka taɓa sauke littafi mai bolon biyar daga kowanne min gilafin ila gilafin, min gilafin ila gilafin, min gilafin ila gilafin, min bango ila bango? Ka gama ko da guda biyar ka gani wanda za a bubbuga ko ba su gane duka ba. Da haka al'ilmu zakaru, ilimi namiji ne. Yuhibbuhu dhukuratur rijal, mazakutan mazaje, mazaje na san shi. Wa yakrahuhu mu'annithuhu, yan daudun suna gudun ilimi. Eh, matuntaka su yan daudun mazaje na gudun ilimi.
Wa qala sabiqul barbari bahari baharul basir wal ilmu yajlu al-ayya an qalbi sahibihi kama yajli sawada dhulmati al-qamar وليس ذو العلم بالتقوى كجاهلها ولا البصير كأعمى ما له بصر. والعلم يجلو العيا, ilimi ai yana washe jahilci. Jahilci dotti ne, kamar maiko ne ka sa masa omo, kaga zai fatattaka wannan maikon, in an sa ruwa sai ya wanke shi. Haka ilimi ke watsa-watsa, kaca-kaca da jahilci. Ballanta ne kuma a ce maka ilimin nan na Allah ne, mai yin sa ya zo da wankakkiyar zuciya, ba ya zo ne ya yi karatu ina jin haushin wasu zai je ici musu mutunci ba. Wal ilmu yajlul ayya an qalbi sahibihi, daga zuciyar ma'abocinsa, kama yajlu sawada zulmati, kamar yadda alƙama, kamar yadda wata kan washe duhun, ainihin bakin duhu. Walaysa dhul ilmi bittaqwa ka jahiliha. Masanin taqwa, masanin tsoron Allah bai zama tamkar jahilin taqwa ba. Walal basiru ka a'ama ma lahu basarun, baka kwatanta mai basira kamar makaho wanda baya gani. To wannan kenan. Wa qala Salim bin Abil Ja'd rahimahullah: ishtarani maulaya bi 300 dirhamin. Yace mai gidana bawa ne, Salim bin Abil Ja'd. Yace mai gidana ya saye ni da dirhami 300. Dirhami 300. Dirhami 200 shine nisabi ko? Dirhami 100 shine rabin nisabi. Kaga nisabi da rabi. Kun ce yau nisabi nawa ne? Kusan miliyan 2 ko? Kuma ya haura. Ina masu ƙididdigar lissafi na wani sun ce dai miliyan 2 da ɗan ɗoriya. Da amma ba wasu miliyan 2. Kaga kenan an sayo shi wajen miliyan 3. Wa a takani mai gidana ya yanta ni kyauta, ice in je in bauta wa Allah. Fa qultu bi ayyi shay'in ahtarifu. To ni yanzu wani abu ne zan yi sana'a da shi? Na gama bincike, na gama nazari, fataraftu bil ilmi, sai na nemi sana'a da ilimi, na kama karatu gadan-gadan, ba ji ba gani na addini. So kuma ba suna karatunsu ne ba zai samu kwali kaza, daga nan za a ba shi aiki kaza. A'a, karatun suke so su san addini, su yi aiki da addini, alabashi in dama ta kama su koyar. Kama yayin da mutum yake karatun nan bai ma sa rai zai karatun da zai koyar, yana yi ne yana so ya gane. Don haka na kama karatu, na kama karatu, na kama karatu. Fama tammat li sana, shekara bata cika ba da yan tani, hatta atani amiral Madina za'ir, sai da gwamnan Madina ya zo gaishe ni. Al'ilmu yu'la wala yu'la alayhi. Ba kai ne mai ilimi za ka dinga tafiya ka je gaida gwamna gaisuwar sallah, ka je gaida shugaban kasa gaisuwar sallah, ka je kaza, ko shi neme ka gaisuwa, a zai zo ya gaishe ka. In ka kaskanta ilimi sai ya kaskanta ka. Mun kaskanta ilimin addini ne shi isa yanzu ɗaliban ilimi muka ja musu suka kaskanta. Bai haɗa shekara ba yana bawan da aka sayo shi da wannan kuɗin aka ‘yanta shi, ya kama karatu don neman yadda Allah, sai ga gwamnan Madina na kawo masa ziyara. Walam azalla kuma ba ban ma masa izini ba. Kun ji wannan magana? Hai, ba sosai ba. Kuma kun gane dan na kalla abun kamar mafarki.
Wallahi ba da ba muddin ka tsaya ka kama Allah, ka kama wannan ka saka, wallahi malam za ka yi mamaki. Har gobe Allah Allah ne, har gobe alqur'ani alqur'ani ne, har gobe wallahi musulunci musulunci ne. In dai ka tsaya ka riƙe shi, to wallahi Allah zai rufa maka asiri. Don da dama ina wannan Allah sarki, Allah ji kan Isa ko Allah kare Isa. Mutum Malam Isa mutumin da ne ya ce, to malam, in da zai da kama koyarwa mai zan ci? Ce to wallahi Allah zai baka abinci. In dai abin da za ka ci bakin da Allah tsaka bai hana masa abinci. Sai dai in za ka raina, kuma ma ya kamata ce ka haƙuri, dole ne sai ka ci. Na gaba da kai ya suka yi. Har wata ran sai duniya ta biyo ka har gida ka ce mata ta wuce. In ma babu wani misali a duniya, to a wannan goron sallah ka riƙe wannan magana ta ishe ka a goron sallah nan. Me sunan shi? Salimu bin Abil Ja'ad. Bawa ne, an saye shi dirhami 300. Ko da za su canji zai canza. A da aka yanta shi bayan an saye shi, ya zo ya kama, ya ce to me zan yi a duniya? Ya ce to bari kama sana'ar ilimi. Da ya kama ilimi bai haɗa shekara ba sai ga gwamnan Madina ya zo gaishe shi, ya ce bai da lokacin ganinsa, bai masa izini ba. Yanzu hatta wannan ganin ko wannan wanda wancan yake magana ɗazu, idan mutum ya buga ya buga ya rasa yadda zai ci abinci, ce to bari in je can islamiyya in dinga koyarwa, na samu ɗan 2,000 da zan ci abinci. Wani yana ganin wani abun ba daidai ne ba, ma'ana faɗuwa ce ƙasa ka tafi neman kuɗi. Har malamai in sun shiga aji za ka yi na ce kun ga wannan sana'a ta mu mu batta kuma tafi neman kuɗi mu ba. Kamar yadda ke neman kuɗi za ka yi mutum ga islamiyya ƙarshen ta yana sai da yan littattafai, ina sai da ruwa, ina sai da menene, ina sai da wannan ne zai kuɗi a haka. To ruwa za ka sai da ko karatu karantar da yan jama'a za ka yi? Dole dai tunaninka ya rabu, ba ka ba da abun arziki. Ga dai wannan bawa, ga wannan bawa, za mu ce waliyin Allah ya saki komai, ya manta da komai, ya kama Allah. Kar kumanta sahabban nan na manzon Allah, akwai wanda gyauto yake da shi bai da mayafi. In sanyi ya yi sanyi, iska ta yi iska, babu ɗakunan da za su kwana, sai dai fafe ƙasa ya shiga ciki da daddare. In gari ya waye su fito, su suka haɗato mana wannan addinin, gashi yanzu muna jin daɗi. Mu ko muna ga sai an biya mu, in an biya mu ma ana ma iya biyan mutum ma je baya sauke abin da ya wajaba gare shi. Da ɗan abin da aka yi ɗan 5,000 ɗin ana baka, amma kuma baka sauke alƙawarin da kai, iyazan billahi. Wa qala Ali radiyallahu anhu: al-alimu afdalu min as-sa'im al-mujahid. Masanin addini ya fi mai azumi, ya fi mai jihadi. Ko wannan yana nuna abu, mafi yawancin malamai azumi zai ba su wahala, saboda kana son ka koyar ka sauke abin da ya cancanta, ballantana kana karɓar 5,000. Domin ya kamata ka sha ruwa inda za ka shiga ka fita, ka yi amo, ka yi bambami, in tsalle ta kama ka yi tsalle, damƙa ka damƙo, ka yi bayani, ka je ka dawo. Wannan ya fi kai azumi a kan ka yi ɗauki azumi ka lallaba ka yi kai yau ina jin azumin nan, yau ina jin azumin nan, sai to ka ci amana. Ilimi ka tsaya ka koya, ka yi bambami, ka yi magana da ƙarfi, al'umma yara su fahimta, su fahimci abin da ke so, ka yi misali, ka ninka, ka ƙara bakin ka yi kumfa ya bushe a ƙarshe, ka je ka kurɓi ruwa, ka sake dawowa bakin aiki, ya fi kai azumi. Sau da haka nan mai ilimi, malami mai koyarwa, ba fa haka za ka zauna ba ka tana kana da digiri kaza, kana da menene kaza, ba ka koyar da kowa ka ce kana cikin irin waɗannan malaman, ba ka cikin su. Malamai da ake magana waɗanda suke tsayawa suna fahimtar da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dare da rana iya ƙarfinsu. Wa idza mata al-alimu saluma fil ardi. Idan malami ya mutu an samu gibi a ƙasa.
Da dama akan ce a wane ya mutu an samu gibi, gibin wa me aka samu? Wa yake koyarwa? Ba wanda yake koyarwa. Sagada sagadansa yake yi. Baya gidan su wa'annan, baya gidan su wa'annan, baya Abuja, baya Kano, baya Kaduna, baya Sokoto, baya ina, baya ina, na gibi aka samu. Amma wanda yake zaune al'umma na fa'idanta da shi yana wannan shine in ya mutu an samu gibi. Ƙarshe sai kaga ana ta lissafin wa zai gaje shi. Kai ƙarshenta wani sai an raba karace-karacensa. Ka dubi mutuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kansa. Ka dubi yadda aka raba. Wannan damƙi kaza, wannan damƙi kaza. A ƙarshe da dama suka dinga yarwa suna gudu. In mutum ya damƙa ya damƙa yana zaton ko wani abu kayan daɗi ne, in ya ji zafi sai ya zubar ya gaba. Giɓi ne wanda ba a toshe shi ba. To don haka nan shi ne ke ce idan malamin saluma fil Islami zulmatan, an samu giɓi a musulunci, giɓi la yasudduha illa khalafun minhu, sai dai inda aka samu mai kofansa. Wa qala mal fakhru illa li ahli al-ilmi innahum ala al-huda liman istahada adillahu. Wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u. Fafuz بعلم تعش حيا به أبدا فالناس موتى وأهل العلم أحياء. بحر البسيط. ما الفخر با فاريا أي إلا لأهل العلم، sai ga masu ilimi. Masu ilimi ɗai kamata in ma fariya za a yi su yi fariya, sai dai su ba za su yi ba. Innahum ma'abota ilimi adillau suna shiryatar da suna shirta alal ahli alal huda liman istahada, suna shiryatar da ainihin suna shiryatarwa kan shiriya ga duk wanda ke neman shiriya, za su ɗora shi akan hanya, za su fahimtar da shi, za su tsinkayar da shi, za su ganar da shi, za su koya masa. Wa qadaru kullum ri'in ma kana yuhsinuhu, darajar kowanne mutum irin abun da ya iya shi. Wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u, wal jahiluna a'da, jahilai makiya ne ga ma'abota ilimi. Yau ko abinci malami ya sayo ya ci sai ce maluntakan kenan. Amma dai kuɗinsa na halal ne, da kuɗin ka isa ya ko da kuɗin shi. Abinci in malamin addini sai abinci na waye wannan, ce na malam wane ne, ce ta malaman nan fa. Komai nasu za ga ana abun nan ɗinsa kaman ai subhanallah, amrun dai ma'rufun la udayyi'u alwaqt alayhi. Fa khudh bi ilmi, kamanta da duk wata kiyayya da duk wani bakin ciki, nemi ilimin nan. Ta ish hayyan bihi, za ka rayu da wannan ilimi har abada, hayyan abadan bihi. Fannasu mauta, mutane tamkar matattu suke, wa ahlul ilmi ahya'u. Wa qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala min sharafil ilmi, daga cikin darajar ilimi, anna kulla man nusiba ilaihi walau hatta fi shay'in haqirin fariha. Daga cikin darajar ilimi, anna kulla man nusiba ilaihi, duk wanda aka jingina masa ilimin nan, walau hatta fi shay'in haqirin, ko da abu kankani ne, fariha. Wannan tuno ne bawan Allah, an yi sallar juma'a an gama, ya zo ya same ni ce Allah ya gafarta mana, wato na ji labari shadda kuna ba ku wahala, ni shekara ta kaza kenan ina harka da shadda, ga sirri, ku je ku ɗiga kaza, ku ɗiga kaza, wannan sai ta shekara 20 ba a kwashe ba. Na ce masha Allah, na manta sunan shi kuma ban riƙe ba dama, kuma daga nan ban ƙara ganin sa ba. Kaga yana tinƙaho ya san kan shadda. Hey. Ba mamaki ko yana ji na ma, amma dai ba mugu abu na faɗi a kansa ba. Yana tinƙaho da abu kuma wa haƙƙa lahu an yaftakhira. Ya ce wannan na ji labari kuna ana kashe kuɗi a masallacin nan akan kwashe shadda, to ni ina da sirrin wannan abun, shekara na kaza kenan da kayan tsafari kalkal.
Ce a je a sai kaza, a sa kaza da kalanzir ne da menene da menene. Na nemo su, na ce wasu, to ku riƙe, ga wani dan uwa ya ce a sa kaza, a sa kaza. Kuma abun shabihun bi zalika. Wa man rufi'a anhu, duk wanda aka ɗauke masa ilimi, hazina. Ana cewa mutum jahili zai ji ba daɗi. Wa qala Shafi'i rahimahullahu aidan: talabul ilmi afdalu min an-nafl. Neman ilimi ya fi nafila. Ɗaliban ilimi, albishir. Mutum na iya ƙiyamun laili da bita. Ka ɗebo littattafai ka tara, waɗannan na safe ne, waɗannan na layi ne, waɗannan na kulliya ne. Da wanne za a fara? Wannan ya rage naka. Kila ba duka ba, ka ɗauko wannan ka bi ka bi ka bi ka bi ka bi ka gaba, an gama wannan. Shayi za ka nemo, ruwa za ka ɗebo a buta. Sannan ka da ƙofa da na layi, wasu wasu masu ɗan wahala wanda ka ga baki. Daga nan ka dawo na kan kulliya. In kuma kana kasu, to nan ma duka daidai. Ka ɗauko ka bi ka bi ka bi ka gama. An kana da assignment, sai ka rubuta assignment ɗin. Allah bashi daga nan kila sulusin dare ya zo, ka ɗan kwanta haka shi. Daga nan ka yunkura dab da za ka ji ainihin ana assalatu, idonka ya sake buɗewa. Shikenan za ka zo masallaci ran nan ba bacci tun da ka ɗan taɓa. Hakan nan za ka dinga yi, hakan nan za ka dinga yi. Ka ba da shekara ko 20 ka gani. Daga nan za ka ɗan samu ɗan kayan da za ka yi a caɓa da shi. Inda in garin ku babu malamai, in ku da malamai ka ci gaba da, in babu nan za ka fara ainihin ma ce to ku zo, tunda dai babu yadda za a yi, babu yadda za a yi. Ina da wata yar dabara kafin ta ƙare. A lokacin za ka yi haka. Wannan shi ne abin da abin na fila ko raka biyu ka samu ta ishe ka. Amma wannan bitar, ka ɗauko wannan ka bi, ka ɗauko wancan ka bi, mai taliki ka yi, wanda ba za ka yi kaza ba ka yi, wani kuma za ka sa alaman tambaya, kana jira Allah ya kai mu gobe a biyo nan wurin. Ga muskila jiya da na kwana da ita. In ana iya kakkaɓe maka ƙura, a kakkaɓe maka. In ku ba za ta kakkaɓu ba, a tarkata a yi gaba. Wa kana Shafi'i rahimahullah yuqassimu al-layla kam? Thalatha ajza, kashi uku: thuluthan lil ilmi, wa thuluthan lil ibada, wa thuluthan lin nawm. Wa qala Rabi: كان الشافعي رحمه الله تعالى يختم القرآن في رمضان 60 مرة، كل ذلك في الصلاة. إمام الشافعي نا سوكان القرآن a Ramadana sau 60. Kenan kullum yana sauka biyu. Kuma sauka da kusan tadabburi, tun da ƙur'anin ya zama tamkar ruwa. Zai biyo shi. Ba mamaki wani ce, to ai kamar yadda muka yi da mutumin nan. Ya ce Imamu Shafi'i na saukar ƙur'ani sau 60. Yadda an gama karatu zai zaɓe ne ce, Allah ya gafarta malam. Wai ka ce Imamu Shafi'i na sauka sau 60 ne? Ce kamin adalci. Ba faɗi na ce ba, ina na gan shi. Na karanta ne kamar yadda na karanta maka. Ya ce eh, ya ce to ina ga ya karo da hadisi. Ai ga wani hadisi can a Riyadu Salihina, wanda ya sauke Qur'ani a kwana 3 lam yafqahu. Shi bai san dalilin faɗin hadisin ba. Shi kansa hadisi ma ba ma yadda za hujja da shi. Tunda hadisi ne mutum da ya yi laifi ake masa faɗa. An masa aure shekara kaza ko kula mata bai ba. Kullum karatu ka ce kai nawa kake saukar Qur'ani? Ya ce kaza. Nawa kake azumi? Ya ce kaza. To yayi yawa. Koma kaza, koma kaza, koma kaza, koma kaza. Sai da aka karo masa ma a ciki matar kama na da haƙƙi a kanka. Amma ba ka'ida aka bayar ba ka ce kawai koma haka. Usmanu dan Affan na saukar Qur'ani kullum. Ga sahabbai ba adadi wanda suke sauka, tabi'ai ba adadi wanda suke haka. Ga Imamu Shafi'i, ko barkono aka sa maka ido ka ce kafi Shafi sanin Alqur'ani.
Ka dai nemi ma'anan hadisin ka. Kuma a ce maka Shafi'i bai san wannan hadisin ba, Imamun Nawawi ai mabiyin Shafi'i ne. Mazhabarsa Shafi'iyya ce. Kuma ya mutu yana ganin darajar malaminsa, shi Imamun Nawawin da ya kawo shi a Riyadu Salihin bai ci gyaran Shafi'i, kai ne zaka ci gyaran Shafi'i a wannan. Kila ma a Riyadu Salihin wannan hadisin kadai ka iya saboda ka ci mutuncin wasu. Ya tsaya ya ba da lokaci ya iya wannan hadisin da ke don akwai waɗanda yake so ya je ya zaga. To sai dai zage koma kansu. To wannan kenan, Allah ya tsare mu. Mutum ya karatu da wata manufa ba dan Allah ba. Ko yaya za mu ɗan ɓantara? Safahatu mushrikatu min siyar salafi salihin fi talab ilmi. Wasu takaddu na tarihi masu haske daga rayuwar magabata wajen neman ilimi. Akwai Sa'id ibn Jubair rahimahullah. Qala Sa'id ibn Jubair rubbama ataitu ibn Abbas. Wannan tun farko. Sau da dama nakan zo wurin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Fakatabtu fi sahifati. In rubuta wa allona da na zo da shi. Hatta amla'ahu, in cika shi ciki da bai. Wa katabtu fi na'ali, yanzu takalmin da nake da shi ya koma abu rubutu, in rubuta hatta amla'ahu. Wa katabtu fi kaffi, in koma ina rubutu a tafin hannuna. Yanzu kuwa za ka tada ɗalibi a aji wai ina karatu ya haɗa kai da gwajen nan ba ni da littafi. Sai bisa anta. Duk littattafan nan da ake da su ba ka da littafi. To ka rubuta mana. Yanzu sau da dama sai ga mutum kila ga Muwaɗɗa ce bai da Muwaɗɗa ya koma ba Muwaɗɗa muke ciki ba mu dawwana ku. To me yasa bai dawwana ta? Ko ka dawwana da abu. Ga exercise akwai mai baka kyauta. Akwai masu baka kyauta, ba mai baka kyauta ba, masu baka kyauta wanda zaka rubuta. Ka ce babu. Saboda kana sai dai ka zauna ka kalla, sai dai ka yi bacci sallallahu alaihi daraka. Da misali in ka je da nawa ne shafi ɗin na photocopy? ₦10 ko? ₦10. Kai daga inda ka ɗauko shafi huɗu, ka sake ɗebo shafi huɗu. Kai kana wannan kara kaina. Ina sa mare da wuya wani bai ganka ba yau ka tara ya ce kai wannan in an sai masa littafi za a samu lada. Domin ka sai wa mutum littafi je a ajiye a ɗaki, ko ka sayar masa wata rana ka gan shi a kasuwa ya sayar, shi ke sawa mutane ba su mutane littafi. Amma ka ga yau ya ɗebo 'yan takardunsa ya ajiye, gobe ya ɗebo 'yan takardunsa ya gama ya sake koma kai Amerika ce kila wannan in an saya masa littafi za a samu lada. Ƙarshe ce to don Allah malam ko za ka yi ɗaka yi amfani wannan kafin Allah ya sa ka sai wanda kake so. Zai karɓa. To amma kana zaune sai dai ka zo ka zauna ka fita. Ai sai a ce kila baka iya haɗa baki ne ba. Ya za a ka sai littafi ka ba wanda bai iya haɗa baki ba? Ai kaga ba za ka yi ba. To amma ana gani kana ƙofa a'a ka cika littafi ka sake rubuta ka cika ka sake rubuta, wannan alama kana son abin da gaske ne. A taƙaice dai shi waye Sa'id ibn Jubair yakan zo wurin ɗan Abba kuma rubutun ilimin su rubutawa ake. Yana bayani, yana bayani, allan da izo da shi ya cika shi. Don da menene takardun lokacin babu takardu, ba exercise. Fallen abun da ka zo da shi ka rubuta ka cika, ka rubuta ka cika, ya cika. Wannan bai abun ya ɗauko takalminsa ɗaya ya rubuta a cikin ciki da bai. Yanzu takalmi ba za a sa shi ba sai ya koma gida ya cire shi ya mai sannan ya wanke ya sa takalmin. Saboda babu abun hatta amla'aha wa katabtu fi kaffi naje saboda an yi karatu da yawa. Lokacin yana da annashuwa, yana jin karatun ɗin har ya koma ya rubuta a tafukansa, ya rubuta wannan kasan ba zai bari gumi ba, yanzu zai tafi gida. Saboda don ya je ya tara shi a abun nan ɗinsa, tun da malam ba zai jira shi ba, bari je ya sayo exercise ba ma exercise, bari je ya sayo allo, bari je ya nemo wani katako, bari je ya nemo sandar shi da zai rubuta a jiki, duk babu. Wa rubbama ataituhu, Wani lokaci na kan zo falam aktub hadithan, ba rubuta hadisi ko ɗaya ba hatta arji'a. Tunda menene, kila duk hadisin da za a yi yana da shi, kila duk menene abin da za a yi ya san shi. To kaga bai saba abin da zai rubuta ba. Sama sai ma kaga ɗalibin ilimi na bacci. Ku ci wa'in ga wani matan ya haɗa ra'asuhu wa rijlaihi. Ka ba wani littafi, kai za ka samu lada. Kaga irin wayannan suka tashi ayan suka manta littafin sun an ɗauka da zunubi. A kai ka ba da fatawa ba ni ba. To bacci yake yi. Ka yi ƙoƙari ka san yadda za ka yi. Shaiɗan ne ya raina ma hankali, dama da hagu, gaba da baya, kai kaɗai ya gani.
Akramakallahu.
Na
Wayannan da za a siya masu ƙi amfani da shi.
ban ji ba?
Wanda za a siya ma littafi su ƙi amfani da shi.
Eh. Su ƙi ko su yi?
Eh, irin masu wanda za a siya ma littafi su bar shi a gida ba su zuwa makaranta.
Eh, ba su amfani da shi.
Za a yi anshewa?
Eh to, ya yi kama ba za a yi an sha da ya yi musu wa'azi. Ka san mutum ba zai yi kyauta saboda kawai muna da wani ra'ayi mu canza hadisin manzon Allah. Tunda mutum ba zai amai ya lashe ba. Kaga an yi amai an lashe, ba za a lashe ba sai dai nasiha. Sai dai a yi nasiha, ko da mukan ce a ƙwace a ƙwace, wannan muna yi da wasa ne. Amma ba zai yiwu ba a ba mutum littafi a karɓe. To ba mu sani ba mutum na ɗan shi ne, kai ko na ɗanka ne, ai kila ya rubuta ya fassara wani abu a ciki, ya yi menene wani abu, sai ka bar masa. Je ka kaci arzikin tunda an ma kyauta ka yi aiki a ciki. Ya ajije ya fassara kalmomi a ciki, ya yi menene a ciki, in an karɓe kaga an zalunce shi. Kai ba za ta an zalunce shi ba, an yi masa dai ba daidai ba, ai ba yi abin da ya dace ba. Bai kamata a karɓe ba, a bar musu. Ana sa ran za su gyaru. Eh.
Mai siyarwa wanda aka siyar ma sai aka gan shi can zai siyo da littafi.
Eh? Eh, wannan sai dai a ladabtar da shi. Sai dai ladabtarwa, kuma daga nan ya ɓata kansa. Ba mai ƙara sayar masa saya masa littafi. Sai ran da ya hankali tun da wannan sahuhu ne. To nan dai ku duba wannan ba ya zo da abin ya cika ya yi wane ne. Ka san in ya je ya ƙofe shi a can gida inda aka tara za a wanke, gobe da shi za a dawo. Za a dawo a sake abin nan. Duk abin da ake rubuta ake.
Sai dai addu'a zan ce Allah ya sa ya sake bugawa.
Ban ji ba.
Sai addu'a nake Allah ya sa ya sake bugawa.
To Allah ta'ala ya ce malam ba kai kaɗai ba, duk haka muke. Kai ne ka fi mu fahimtar ma abin da ake ciki. Allah ta'ala ka kimtsa mu. Allah ka kimtse mu gaba ɗaya. Eh, kuma in ka kimtse mu Allah ka karɓi abin da muka yi. Ka yafe mana shirmin da muka yi shekara da shekaru. Tunda idan ka duba irin wannan gaje sai kai, wallahi mun yi ganganci, da gangan muka ƙi karatu. Da gangan muka ƙi karatu. Kuma ba abin da za mu ce iyaye mai dai Allah ya saka musu da alheri. Ba abin da ba su samu ba. Ko da iyayen da su ce ba mu yadda ka tafi karatu ba, gudu suke kan mutum ya lalace. Wane ya tafi gari kaza ya dawo makaɗi, wane ya tafi wuri kaza ya dawo kaza, to shine mutum ake kaffa kaffa, sai dai in an san ga inda zai je. Yanzu mutum nawa za ga ‘ya'yansa sun zo, in ya zo ya ga inda ake ce a ci gaba da zama a nan. Ka dubi dattijon nan wanda ɗansa ya faɗa rafi ya mutu, da ya zo ya zauna kawai, mu muna shirin na tura a je a masa ta'aziyya, yana ce malam ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da ɗalibinka da ya mutu, za a ƙaro wani, in Allah ya yarda sai na kawo yaron da zai zauna a nan. Akwai ƙaninsa bari daɗa girma, shi ma nan za a kawo shi. Ba komai, kaddara ce, kwanansa ya ƙare, je faɗa rafi. Yaron da ka ɗauko ɗin nan wanda ya kai har ya yi nauyi ɗin nan. Za ka baban shi. Abubuwa sabga ta yi mana yawa, ba mu samu daman tuntuɓan shi. Wa rubbama ataituhu falam aktub hadithan hatta arji'a. La yas'aluhu ahadun an shay'in. Sai in an je ba wanda ya tambaye shi wani abu. To saboda su kuma kowa na jin tsoron, na jin nauyin, na jin kawaicin kaza. Amma aka yi sa'a wani ya tambayo aka fara bayani, habba sai rubutu.
Yanzu baka ga a makaranta sai an ce kai ishiru ko me kuke, kai tashi a bacci, kai i kaza, me isa kai shige da fice. Wa yaqulu aidan, wane ne? Sa'id ibn Jubayr radiyallahu anhu, ainihin kuntu asiru ma Ibn Abbas. Nakan fita tare da ɗan Abbas radiyallahu anhuma fi tariqi Makkah laylan, a hanyar Makka a dare, wa kana yuhaddithuni bil hadisi, ya dinga bani labarin hadisi, fa aktubuhu fi wasitati rahli. In dinga rubuta shi ka in manta. Wal ilmu menene? Saidu. Menene? Wal ilmu ka saidi. Wal kitabatu qaiduhu. Ilimin nan kafin ka je Qayyim su duka bashi nan, ilimi yadda ka san wani naman farauta ne, idan ka kama ɗaure shi. Yana daga hamaka ka samu ilimi ka bashi sulle. To ba inda za ka gane wannan baiti dai ka dinga karatun maganar sahabbai. Ana tafiya da daddare fa, duk inda malami yake inda na Allah ne, to ba labarin duniya za ku je ba, za a gani yana ɗan fahimtar da ku ga kaza ga kaza. Mafi yawancin abun da yake faɗi wata gogewarsa ce da ya karo da ita ta duniya. Ko a lamarin duniya ne ya ɗauko maka ya ce maka kaza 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 kaza, in ka bi shi ka bi shi za ga abun haka yake. Don ya ƙonu shi ya goge. Ba labarin duniya ba, ba labarin yi da mutane ba, a'a, wa in ma ya kawo ma aya, wa in ma ya kawo ma hadisi, ko ya kawo maka wani gogewa, to haka yana tafiya da shi da daddare. In suna tafiya tun da ga doki ga doki, yana nan dab da ɗan Abbas. To in ya faɗi magana ya faɗi magana ya ga za ta sulale, sai ka ga kas a jikin sirdinsa. Ai kun san sirdi akwai na ice, akwai na menene, a jiki ke rubutawa. Hatta asbaha, har gari ya waye, fa aktubuhu. To shi wannan irin ido gare shi. Ƙarshen ta sai mu ce da farin wata na yi kalan. Amma ko da farin wata ya haka ya yi ƙoƙari. Ballantana ma duhun ƙarshenta yana iya rubutu, ainihin ya rubuta shi ya sa abu da ya kwatanta rubutun da ya rubuta ya tafiya bashi. Na gabawan Allah da wata rana ana mitin ya bar gilas ɗinsa a gida. To shi ne sakatare yana ta rubutu yana ta rubutu. Sai aka tsaya aka ce karanta mana abin da ka rubuta, ya ce to nan fa da ba na gani a yanzu sai da gilas. Amma abin da na rubuta na ji da shi. Yana rubutawa kakakas kakakas kakakas, sai ka ce to yanzu me yake nan yanzu za a yi kaza kaza, sai ya ce ai ba zai karanta ba, ba gilas. Kana rubutu ba ka gani? To kaga irin wannan zai rubutu a duhu. Kowane irin duhu. Zai rubutu ƙarshen ta da safe zai karanta abin shi. Daga nan ya tace ya tace abin da ya rubuta. Kai ta bakin wancan da ya ai ba mu shirya ba. Sai dai Allah ka farkar da mu. Ba za mu ce ka daɗa farkar da mu ba. Amma in mun yi girman kai muna cewa ya Allah ka daɗa farkar da mu, don muna ga kamar mun farka. Amma in tafiya ta tafiya sai ka ce kai ba mu farka ba, yanzu ne za mu farka. Tunda menene kamar irin su mu shekara kaza malam ta tafi a banza, ta tafi a wofi. Yanzu ne ake so za a fara. Da haka yana tafiya ga shi ga malam ana kaza ana kaza, yana jin magana ta yi nauyi, wannan maganan ba ta iya riƙuwa ba alama, kakas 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 ya rubuta. Zai je gida ya sake bitar ta, ya ciro abin da ke ciki, ya cika ta abin da ainihin ya manta, abin da bai rubuta ba, zai yi alaman da zai iya karantawa. Yanzu ko za ka iya samu kila a nan masallacin wanda bai da alƙalami na sa alama. Ko a caji wanda bai da alƙalami a karɓe littafinsa. Sai dai in an gama ce da Allah in sa alama ya ce maka zai iya yiwa mantuwa ne, amma dai akwai nau'in sakaci kaɗan a ciki. To yanzu kaga me za ka a wannan kila akwai wata magana za ka ji kana son ka bi ta a wani littafi. Za ka ji wata magana ka taɓa jinta, za ka ji wata magana ga inda aka faɗi littafi kaza za a ganta, za ka sake binta. Za ka ji wannan magana ta yi ma kama da aya kaza, ta yi ma kama da hadisi kaza, za ka yi mata alama, za ka je ka sake binta. A'a, aya aka yi Bari ka je ka sake duba tafsirinta. Menene shi wannan munasabar kawanta asalinta akan mai abun nan? To nan ne za ka goge, ka riƙe, ka tantance abin da kake karantawa. Za ka iya sa masa alama, to baka da fensir ɗin. To mu ƙara guda ɗaya. Waye ne ba za ka ƙara? Muhammadu wani Shihab az-Zuhri, ko yana da tsawo? Eh, a iyakacin sa Shu'ba, ga Shu'ba can. Go. Muhammadu bin Shihab az-Zuhri rahimahullahu ta'ala. Yu'addu awwalu man dawwana al-hadithi wa katabahu. Ana ƙirga shi na farkon wanda suka fara rubuta hadisi ainihin da tsara shi, ba a gwamnatance ba, a mutane ɗaiɗaiku.
Karamakallah.
Ne?
Shine wancan na baya wanda ya magana ne?
Muhammadu?
Ibn Shihab ɗin.
Eh, an yi shi a baya?
Shine wanda ya wancan magana al-ilmu dhikrun dhakaru.
Eh, eh, shine huwa huwa.
Na'am.
Huwa huwa. Shine. Bari ma sake tabbatarwa. Eh, shine Muhammadu bin Shihab al-ilmu zakaru.
Na'am.
Yau haqqa lahu an yaqula. Yu'addu awwalu man dawwana al-hadith wa katabahu. Wa qala Abu Zinad rahimahullah kunna natufu ma'a az-Zuhri. Mun kasance muna zagaye tare da Imamu Zuhri alal ulama. Wa ma'ahu alwah. In ya tashi tafiya da allunan shi. Ga wannan allo, ga wannan allo, ga wannan allo. Saboda in wannan ya cika ya ɗauko wancan, in wancan ya cika ya ɗauko wannan, in wannan ya cika ya ɗauko wannan. Wasu da ɓangoren abin rubutu. Yaktubu kullu ma yasma'u, yana rubuta duk abin da ya ji. Qala anhu Ibnu akhihi jama'a anni alqur'ana fi 80 laila. Baffana ya haɗa ƙur'ani a ainihin kwana 80. Wannan jama'a hadda ne ainihin ya haddace shi a kwana 80? A'a, tafsiri ne ya sauke shi a kwana 80 dai ya haɗa alƙur'ani. Amma almutabadaru hadda ne. Wa yaqulu ainihin kuntu akhdumu Ubaidullahi. Wannan ainihin mai yake da suna shi Muhammadu bin Shihab din. Yana cewa kuntu akhdumu Ubaidullahi bin Abdullahi. Malaminsa ne. Yana zama da shi, yana masa hidima, yana masa ‘yan aikace-aikace, hatta inni kuntu astasqi lahu al-ma'ul malihu. Har na zan ina ɗebo masa ruwan gishiri, astasqi lahu al-ma'ul malih. Wa kana yaqulu li jariyatihi, yana cewa ainihin shi malamin nasa kenan Ubaidullahi. In ya ce bai wasa man bil babi, nemo min wani a ƙofa. Fata qulu gulamuhul A'mash. Ai bawan nan nashi ne A'mash. A'mash shine wancan Zuhurin kenan. Yana ce Amash ne, ai bawansa ne Amash shine a ƙofa. Ita tana zaman bawa ne. Alhali shi ɗalibi ne, duk abin da malaminsa yake nema zai je aikata masa. Har bayi bayansa na ɗauka bawa ne. Kamar wani bawan Imamu Malik, kar ku manta, bai wasa ta zo da ainihin tarako Maliku ɗin zuwa ƙofar gida, daga nan zai wuce. To kullum in ta zo za ta da shi zaune. Idan Maliku zai tafi masallaci sai ya biyo shi, a nan yake karatunsa. A nan yana da tambaya yi tambaya. A nan in zai wani bayani a nan yake ɗauka shi da asubahi daga gidansa zuwa masallaci, a nan yake nashi karatu ɗin. Shekara sama da 30. Shekaru kai masu yawa. Ran nan ya yi jadare, bacci ya kwashe shi, Maliku ya wuce. Bai wannan ta taka shi, ta ce ka tashi. Mai gidanka shekararsa kaza kenan yana sallan asubahi da alwalan isha. Shekara nawa? 40. Bai wata ke cewa ka tashi, mai gidanka shekara 40 kenan yana sallan isha ba asubahi da alwalan isha. Kai ko kana bawa yau kai ne kake bacci. Ba ta san ɗalibi ne ba. Saboda kullum nan za ta da shi.
Kun san karatu ba mu fara ba, ba mu shirya ba, inda irin wannan karatun ne wanda zai yi albarka, wanda zai zama na tsoron Allah, wanda in ka yi shi Allah zai sa ma kwarjini, zai tunda abun daga Allah yake. Daga Allah yake. In ka karrama ilimi sai ka ga Allah ya karrama ka. In ko ka tozarta shi za ka ƙasƙanta mummunan ƙasƙanta. Wayon nan da kake da shi wallahi bai fidda kai. Wa qala Yaqub ibn Abdurrahman inna az-Zuhri kana yabtaghi al-ilma, yakan nemi ilimi min Urwa wa ghayruhu, fayati jariyatun lahu, kuyangarsa ta zo ta Urwan kenan, wa hiya na'ima. Ainihin inna Zuhri kai kana yabtaghi al-ilma min Urwa, yakan je karatu wurin Urwa malamin hadisin nan, dan wajen Aisha ko a ce jikan Aisha, wa gairuhu fa ya'ti jariyatun lahu, ya zo ya samu baiwarsa, wa hiya na'ima, shi Zuhri, fa yuqidhuha, ya tayar da ita in ya dawo, ya qulu laha haddathani fulanun bi kaza wa haddathani fulanun bi kaza, fataqulu ma li wa li hadha. To ina ruwa nan da wannan haddasani wani haddasani wani, ni ba baiwa ce, aiki na wanke wanke, aiki na gyara ma shimfiɗa, dafa maka abinci, dafa ma shayi, yi ma menene, ka zo kana bani labarin hadisin nan mai wahala mai kaza, wane ya faɗe shi, wane daga wane ya faɗe shi, wane daga wane ya faɗe shi. Fa yaqulu qad alimtu annaki la tantafi bihi, na san ba za ki amfana da wannan ilmi ba, walakin sami'tuhu ana yanzu na dawo daga karatu, fa aradtu an astazkurahu, nake son in tuna shi. Nan ko ya nuna wani mai yana nuna mana mahimmancin bita kuma mahimmancin karantarwa. Duk karatun da kai har ka zauna aka yi da mutane, shi wannan karatu ya zauna ma bai, wato ni'ima ce ɗalibai. Ka samu wani zo ce maka da Allah wane zan zo karatun da aka yi kai mana bitar sa, ni'ima ce. Allah ne ya taimake ka. Amma ya zan ba wanda za ka samu ka biyawa, ba wanda za ka yi wannan masifa ce a gare ka. Ɗalibai taimakon ka suke, kai ke fa'idanta da su, su ma suna fa'idanta, amma fa'idan da kake samu daga ɗalibai ta fi fa'idan da suke samu. Tunda shi ya rasa wanda zai karanta, ya rasa wanda zai wa bita, sai ya samu baiwarsa, ya tashe ta, ya zauna yana koya mata. To kai da kake da minista ba sai ka tashe ta ba. In amkana. Ba mamaki ta gumama ta gumama, daga nan ka ce to kama fasa. Ka je ka yi nazarin ka da kanka. Qala Ibrahim ibn Adhama inna Allah ta'ala yadfa'u al-bala'a an hadhihi al-umma bi rahlati ashabil hadith. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala na kawar da masifa daga wannan al'umma, irin masifa ta taso, fari ne ko wata bala'i ne, ciwace ciwace ne, wane ne wane ne ne, bi rahalati da wa'annan masu tafiye-tafiye masu neman hadisi. To ko shi yasa yanzu da babu su waɗannan ɗalibai na Allah ɗin aka waye gari ga ciwuka har da na ƙarya a ciki. Akwai ciwukan gaske wanda ba a san kansu ba, ba a san gindinsu ba. Wasu an gano kansu, har ta nan ma aka samu ana ƙara ciwukan ƙarya wanda babu su, babu dalilinsu don a cutar da jama'a. قال يزيد بن هارون قلت لحماد بن زيد يا أبا إسماعيل هل ذكر الله عز وجل أصحاب الحديث في القرآن؟ شن الله يا أنبتي ɗaliban hadisi القرآن؟ فقال بلى ألم تسمع إلى قوله وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Wannan aya وما كان bai kamata mu'minai Su watse gaba ɗaya, liyanfiru kafa, su fita jihadi duka, ko su tafi kasuwa duka, ko su tafi aiki duka. Falaula nafara, don me wasu ba za su fita ba? Min kulli firqa minhum ta'ifa, nafara ta'ifa, wata jama'a ta fita, liyatafaqahu fi dini, su je su koyo addini, domin su zo liyanziru qaumahum, su karantar da jama'ansu. Ba zai yiwu ba a ce za a dinga turo muku malamai, a tura malami kaza, a tura malami kaza. Don mai cikin jama'an ku ba za ku naɗo wasu ba su zo su zauna su yi karatun da ake, su koma gida su karantar da ƙabilar ku, su karantar da jama'an ku? Wannan shine gaskiya, wannan shine mai ɗorewa. Amma a ce za a turo muku malamai, abu ne da ba za a iya shi ba, ko an fara ba zai je ko ana ba. Kuma da zarar ma mutum kana zaune kana karatu, za ka ga jahilai ne ma kallon kallo, kai ba ɗan ƙasan ba ne ba, kai ba kaza ne ba. Daga nan shaiɗan kai ma ya zuga ka, sai ka ga an shiga a wannan ƙabilan ku ne, yaren ku ne, menene ɗin ku ne, sai a yi aran gama, a yi sama a sakko ƙasa. Qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wa kana Ali ibn Ma'bad idza ra'a ashabul hadisi, in yaga ɗaliban hadisi, ya ƙulu sha'afatun ru'usuhum, danisatun thiyabuhum, magbarratun wujuhuhum, in lam yakun ma'a hadha thawabun fa hadha wallahi al-iqab. Ce ɗaliban hadisi haka suke don ba gata gare su ba, ba irin ɗaliban hadisi yanzu a tara musu duk abin da za a tara musu. Za ga suka je suka gama haddan Buhari da haddan Muslim ɗin, sai a angon ku ga wanda ya haddato Buhari, haddato Muslim, amma bai da amfani angon, don ba su sha wahala ba, ba su je suka koyi na yadda asalin yadda abin yake. Sun haddace Buhari, sun haddace da Muslim, kuma suna cin kwai. Ba hasada ake musu ba, amma za ka karatun bai da amfani anguwa. Wa suke zama su koyar? Shi ma bai iya zuwa ya dawo anguwarsu ya buɗe halka. To wa zai ba wa shi kuma ɗalibansa kwam? Wa zai ba su shinkafar? Wa zai ba su kajin? Wa zai ba su kaza? Labudda al'amura dai mu koma asalin nan, shine kaɗai zai fitar da mu. Ga kuma yadda aka toshe abubuwa. In an ga ɗaliba za a same su sha'asatu ru'usuhum, kansu muzu-muzu don ba su da kuɗin gyaran gashi. Danisatun thiyabuhum, sabulun wanki ba su da shi, kayansu yayi dukun-dukun. Magbarratun wujuhuhum, idonsu yayi jajawo, yayi kururu. To in ba wa'ina suna da lada ba, ai wannan da ya zama uquba. To ina ganin za mu aje shu'uba ko? Mu yi haƙuri a nan sai illa masha Allah. Na'am. Ban faji ba. Na gaban nan mai zuci. Eh? Shafi ke magana? 73. To ku jiyo abin da ya sha 73. 74, na'am. Wane bai? Wal ilmu yajlul ayya ko? To walaysa dhul ilmi bittaqwa ka jahiliha. Masanin takawa bai zamo daidai da wanda ya jahilci takawa ba. Ba shi ba? Eh? Ban ji ba? Waye mai tambaya ne? To kai wannan? To an ba da amsa? Ban ji ba ai ba. A wannan baitin ne? Cewar wal ilmu ko? Walaysa dhul ilmi bittaqwa. Shi ma'abocin takawa wanda har ya haɗa ta ya santa bai zama ka jahiliha ba. Ai kaga ayyukansu, mu'amalolinsu, tsoron Allahnsu, kaga ba za su zama daidai ba. La yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Walal basiru Mai gani kamar yadda ka ga mai gani ba zai taɓa kasance kal a'ama. Ma lahu basar, makahon da kwata-kwata bai gani a sarari ba su zama daidai. To sai wancan ɗin.
Shafi na 76.
76, shi kuma
A ƙarƙashin Muhammad bin Shihab.
eh, tsakanin Allah ban ji ba.
Ƙarƙashin Muhammad bin Shihab.
Eh?
Ƙarƙashin Muhammad bin
Eh, alƙalin Ibn Shihab, to me aka yi?
Shi aka ce wa yaqulu kuntu akhdimu Ubaydillah bin Abdullah.
Wa yaqulu kuntu akhdumu Ubaidullah. Shi Muhammadu din kenan. Ibn Shihab din. Ina hidima, ɗalibinsa ne, yana masa hidima a matsayin malaminsa. Hatta inni kuntu astasqi lahu alma, har ina ɗebo masa ruwa. Alma'u almali, ruwan zartsi. Wurin na da wahalar ruwa kenan. Ina zo ina ɗauko masa ruwa.
Alhamdulillah.
To masha. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما